Sokoto State government gears towards reinvigorating economic growth in the state. As this year's Hajj exercise is set to commence in Sokoto State, preaching and our committees begins tours to various local government areas for the enlightenment campaign to intending pilgrims on the do's and don'ts of the Hajj rites. The media committee for this year's Hajj exercise inaugurated. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 29th of April 2025. It is also the first of Zulqi'ida, 1446 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. The federal government is set to pay the outstanding 5 months of 35,000 naira wage award arrears to federal government workers. The Office of the Accountant General of the Federation made this known in a statement issued on Monday in Abuja. The Office of the Accountant General explained that the federal government had previously paid 5-month wage award to federal government employees in installments, adding that the outstanding arrears will be disbursed in installments of 35,000 naira per month for 5 months. The Office of the Accountant General stated that the first installment of the outstanding wage award arrears paid after the April 2025 salary. According to the statement, the wage award arrears will not be paid alongside the April 2025 salary. It will be disbursed immediately after the salary is paid. Bawa Moka, Director of Press and Public Relations, reiterated the federal government's commitment to fully implementing all policies and agreements concerning staff remuneration and welfare, aiming to enhance productivity and efficiency. The Sokoto State government is embarking on a strategic initiative to bolster the state's economy by enhancing industrial development and significantly increasing the export of goods. This initiative was highlighted during a familiarization visit by the Sokoto State Agency for Industrial Development to the Sokoto State Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture. Our correspondent Jamilu Musa Maishanu reports that the meeting aimed to forge a strong partnership between the state agency and the chamber to collaboratively drive economic progress in Sokoto State. His report.
Honorable Abubakar Buda Amanawa, the special advisor heading the Industrial Development Agency, emphasized the agency's crucial role in fostering a conducive environment for businesses. He outlined various strategies aimed at strengthening the state economy, with a particular focus on leveraging exports. He stated that the development of robust industries is paramount not only for economic diversification, but also for addressing security challenges and creating vital employment opportunities for the youths. He stressed the significant positive impacts that increased exports activities will have on Sokoto's overall economic health. Furthermore, the special advisor underscored the need for increased awareness campaign to educate potential investors and businesses community on the importance and benefits of collaborating with the government's industrialization agenda. In response, the Deputy President of the Chamber of Commerce, Alhaji Nasir Tukur Faru, warmly welcomed the agency's delegation and commended the initiatives. He affirmed the chamber's commitment to closely working with the agency to achieve the economic development goal set by Governor Ahmad Aliyu's administration. During the interactive session at the chamber, several contributors offered valuable suggestions, including urging the government to intensify efforts in promoting industrial clustering to specifically support and develop small-scale enterprises within the states. In related developments demonstrating the focus on practical applications, the special advisor also visited Albertine Skins Global Concepts, a local company located in the Tudun Wada area. Honorable Amanawa issued a strong call to action for wealthy individuals and investors within the state to actively participate in the development drive.
Highlighting the current administration's commitment under the leadership of Governor Ahmad Aliyu to establishing and supporting industries across the state. The chairman of the company, Alhaji Faruku Yusuf, applauded Governor Ahmad Aliyu's initiative for the economic development of the state. He discussed the pathway for further developing their company in Sokoto, focusing on enhancing their capacity for exporting processed skin to various parts of the world. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
Don't forget, you are watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. Intending pilgrims in Sokoto State have been warned against acts of immorality while in the holy land of Mecca. The A Committee of Preachers for the 2025 Hajj in the state made the call during the commencement of an enlightenment tour to four local government areas of the committee. The exercise, which were conducted in batches, will be completed with practical aspects to fully prepare the intending pilgrims for the spiritual journey. Aminu Al-Hussein Amanawa was there and now reports.
Speaking while enlightening the intending pilgrims of Kware, Binji, Gudu and Tangaza local governments, Deputy Director of Da'awa, Malam Umar Faruk Suleiman, warned the pilgrims to desist from any kind of act that will bring problems or lead to trouble in the Holy Land. He cautions the pilgrims not to engage in any form of immorality in the Holy Land, especially anything that has to do with smuggling of prohibited items. Chairman of Tangaza Local Government, represented by the Vice Chairman of the Local Government, Ibrahim Usman, advised intending pilgrims from the area to participate in all programs organized by the board aimed to assist them in attaining acceptable Hajj. Ulamas during the orientation exercise, Sheikh Salisu Imam Isa, Professor Mutaka Yahya Al-Amin, and Malam Aisha Ahmad, among others, who spoke on the significance of adhering to all rules and regulations associated with the Hajj exercise, equally educate them on using the Saudi Arabian currency, how to conduct themselves in various places that will be visited during the Hajj. Assistant Hajj Registration Officer of Tangaza Local Government applauded the marvelous effort of Sokoto State Pilgrims Welfare Agency and Sokoto State Government towards acceptable Hajj. The orientation ceremony features the practical aspect and enlightenment exercise on how to go to Kaaba and provision of Safa and Marwa, where the intending pilgrims practicalize the process. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Many organizations and individuals show their willingness to commend the Sokoto State Ministry of Religious Affairs as it continues to intensify its effort towards the progress of religious activities in the state. Among them is the African Youth Assembly for Peace, which paid a solidarity visit and honored the Commissioner of the Ministry, Dr. Jabir Sani Maihula, at his office. The team was led by the President and Country Director of the African Youth Assembly for Peace, Ambassador Yakubu Husseini Takai. The report.
In his appreciation speech, Sokoto State Commissioner for the Ministry of Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, reiterated his ministry's commitment to improving the lives of the people of Sokoto State. Dr. Jabir explained that he has been declining many awards, not out of negativity, but rather to refocus all efforts and dedication to serving Allah and supporting the activities of the state government. It is important to note that the Ministry of Religious Affairs, according to Malam Jabir, was established in 2007 under the administration of former Governor Aliyu Magatakarda Wamakko. Since his inception, numerous successes have been recorded, and the current administration of Ahmad Aliyu Sokoto continues to strive to enhance religious affairs.
in Sokoto State at all levels.
And the second person is His Excellency, the Executive Governor of Sokoto State, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, who gave priority to the ministry and who is working day and night to ensure that the people of Sokoto State in all sectors are being catered for, the people of Sokoto State are being attended to, and he transformed Sokoto State in all sectors. I believe if you are coming from airport, when you come, when you landed, you will see a tremendous transformation, especially if this is not your first time coming to Sokoto. Things have changed from whatever corner, from whatever angle you are approaching this office in Sokoto State, you will see tremendous change.
Dr. Jabir praised the management and staff of his ministry as well as the African Youth Assembly for Peace for finding him worthy to the award. That has been the report.
The Media and Publicity Committee for 2025 Hajj exercise in the state have been urged to embrace sincerity, patience, and unwavering dedication in serving the guest of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Executive Chairman of Pilgrims Welfare Agency, Alhaji Aliyu Musa, made the call while inaugurating the committee at the Commission's office as part of the preparations for the 2025 Hajj exercise. Aminu Al-Husseini Amanawa reports.
Those inaugurated to include Managing Director of Sokoto State Media Corporation, Labaran Lumo Dundai, to serve as chairman of the committee, while Faruk Umar from Pilgrims Welfare Agency to serve as secretary of the committee. Other members of the committee are Aminu Al-Hussein Amanawa of Alu TV Nigeria, Bashar Sodangi from Alu FM, and Bashir Damalam Balarabe from Rima Radio. The rest are Engineer Kabiru Aminu from Rima Television as member, as well as Abdullahi Hashimu from Sokoto State Social Media Organization. Speaking while inaugurating the committee, Ali Musa described media as key stakeholders in the Hajj exercise, considering their role in disseminating information.
All I have for them is that they should be dedicated to their duties. I'm sure with the leadership I have here, that is the MD of the media houses, I don't expect any problem. They'll surely do well in the discharge of their duties.
Ali Musa therefore appealed to them to double their efforts to ensure the successful conduct of this year's Hajj exercise and avoid disseminating misleading information.
Try to screen all the media houses that is accompanying us to Saudi Arabia to be wary of that misleading information. And in fact, I'm going along with the chairman of social media of Sokoto State, Abdullah Hashim is among the crew, and I'm sure he's going to control and maintain the standard.
Speaking on behalf of the members of the committee, the chairman of the committee, Labaran Lumo Dundai, assured to work towards accomplish the set goals. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
To end the news, the main points. We reported to you that the Sokoto State government said it was committed to reinvigorating economic growth in the state. We also brought you that as this year's Hajj exercise is set to commence in Sokoto, the preaching and Da'awa committees have started their tours to various local government areas, enlightening the intending pilgrims on the do's and don'ts of the Hajj rites. We also told you that the Media and Publicity Committee for this year's Hajj exercise has been inaugurated with the call on them to avoid fake news during their reportage. That's the news. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying wassalamu alaikum.
Jagoran matasan daular Usmaniya, Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto.
Da shigarsa ofis, mai girma gwamna ya samar da manyan ayyuka a faɗin jihar Sokoto.
Sannan a cikin zagayen godiya da mai girma gwamnan jihar Sokoto yi, Alhaji Ahmad Aliyu ya yi wa ƙauyukan jihar Sokoto da kewaye alkawarin zai shimfiɗa musu tituna da kuma sanya musu wutar sola ga baki ɗaya.
His Excellency Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto, Ya gyara makarantu da kuma asibitoci tare da ba su magani kyauta domin inganta rayuwar al'ummar Sokoto.
Gwanin yabonsa ai ya zama dole, gwamnan abin koyi, duba da yadda ya zama zakaran gwajin dafi kuma ya kere tsara a cikin 'yan uwansa.
Tabbas Ahmadin Baba Alu ya zo da gyara, ya mai da jihar Sokoto sabuwa har ta zama abin kwatance ga maƙotan jihar.
Aikin gadoji da tsohuwar gwamnati ta fara ta bari, to mai girma gwamna Ahmad Aliyu ya ƙarasa.
Mai girma gwamna bai tsaya iya nan ba, ya kawo ƙananan motoci na zamani wanda zai sauƙaƙa wa iyayenmu mata zirga-zirga a faɗin jihar Sokoto.
Manoma na ta san barka domin su ma sun rabauta da kayan noma na zamani, kamar su iri, magungunan feshi, injin ban ruwa da kuma takin zamani.
Ya bayar da albashi ga limamai da na'ibai a kowanne wata a birnin jihar Sokoto, birni da karkara, domin inganta larurar addinin Musulunci.
Sannan ya ware kuɗaɗe kimanin naira 500,000 ga manyan masallatan Juma'a domin kula da su a kowanne wata a jihar Sokoto.
Sannan mai girma gwamnan jihar Sokoto ya ba da shinkafa cikin sauƙi a kan naira 38,700 da naira 50 a maimakon naira 78,700 da naira 50.
Sannan ya samar da babura da adaidaita sahu ga duka matasan Sokoto domin rage yawan zaman banza a gun matasan Sokoto.
Bai tsaya iya nan ba, ya saka shinge a manya-manyan titunan jihar Sokoto domin kiyaye haɗura akan hanyoyin duka domin al'ummar jihar Sokoto su amfana.
Kasancewarsa ɗan gwagwarmaya, ya gyara karkara da birane a jihar sun zama abin kwatance
da maƙotan jihar Sokoto.
Ya samar da community guard tare da basu
manyan motoci ƙirar Hilux da babura manya
don tabbatar da tsaro a jihar Sokoto.
Hakan ya sa ayyukan raya al'umma bai zama sabo a gare shi ba lokacin da ya zama.
Ma'aikatansa kullum cikin yabonsa suke yi domin ya ba su dama su yi aiki ba tare da takura ba ko kuma sa ido.
Ya dawo da tallafin 10,000 daga 7,000 ga masu laluran birni da ƙauye. Sannan ya dawo da ciyarwa a watan Ramadana a duk faɗin jihar Sokoto.
Yanzu jihar Sokoto ta zama
abin sha'awa ga dukkan al'ummar Najeriya.
Ahmad Aliyu 4 plus 4, sau biyu insha Allah.
Ahmad Aliyu sau biyu ne da izinin Allah.
Alhaji Ahmad Aliyu insha Allah.
two times
Ahmad Ali zama daram.
Ahmad Ali 4 plus 4 insha Allah.
Ahmad Ali 4 sau 4 in Allah ya yarda tazarce.
Ahmad Ali two times.
Insha Allah.
Ahmad Ali sau biyu ne insha Allah.
The hot season is here. Fire can break out easily because of the dry environment with just a spark. Avoid risk of fire outbreaks which can arise from electrical appliances, cigarette, burning bush, refuse, charcoal, children playing with fire, and filling stations. Fire outbreak in dry season can cause severe pain, result in the loss of lives and properties, important documents, cause significant economic loss and air pollution. Let us put all precautionary measures in place to avoid fire outbreak by having water around at all times and fire extinguisher, while we report any incidents of fire outbreak quickly to fire service. Be vigilant, be wise. Don't let fire raze down your labor of many years. Remember, fire is not your friend. Stay safe. Announcer, Distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Kalanzir ɗan drama na jihar Sokoto. Ina kira da babban murya, ina mutanen gabas, yamma, kudu, arewa, ku garzayo ku kalli Alu TV International, wacce ta zagaye Afirka gabaki ɗaya da ƙasashen Turawa da kuma ƙasashen Larabawa. Ina al'ummar duniya, ku garzayo ku zauna ku buɗe akwatin TV ku, ku kalli Alu TV International domin samun ingantattun labarai tare da ilmantarwa, faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa cikin sanyi da lumana. Ku dai ku buɗe akwatin TV ku.
Ku kalli Alu TV International, sun zarce wurin ba ku hoto mai kyau da kuma tsari na gari.
Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗora ɗamarar ciyar da tattalin arzikin jihar gaba. Haka ma za ku ji cewar kwamitin da'awa ya soma tafiye-tafiyensa a ƙananan hukumomi da dama domin wayar da kan maniyyata aikin hajjin bana a jihar Sokoto kan dukkanin abin da ya kamata da kuma ibadar da ya kamata su yi a lokacin aikin hajji. An naɗa kwamitin yaɗa labarai na ayyukan hajjin bana a jihar Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 29 ga watan Afrilun shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 1 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Nafisa Kabiru Muhammad suna na ɗauke da fassarar labaran. Tun yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin biyan kuɗaɗen arrears arrears na watanni 5 ga ma'aikatanta. Ofishin babban akanta na ƙasa shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Ofishin babban akanta din ya bayyana cewar gwamnatin tarayya ta biya wani kaso na kuɗaɗen da take baiwa ma'aikatanta na watanni 5, tana mai ƙari da cewar sauran kuɗaɗen arrears ɗin kuma na watanni 5 za a bayar da su ne kan naira 35,000 kowane wata har na watanni 5 ga ma'aikatan gwamnatin tarayya ɗin. Ofishin na babban akanta ya ƙara da cewar a cewar sanarwar, za a biya kuɗaɗen arrears ne amma ba tare da albashin watan Afrilun wannan shekarar ba, sai dai za a biya su kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba bayan biyan albashin. Bawa Mokwa, wanda shine daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ofishin, ya nanata irin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na aiwatar da ƙudurori da kuma dokoki, kazalika da yarjejeniyar da suka shafi ma'aikata da jin daɗinsu, domin ƙara musu azama da kuma hoɓɓasa ga gudanar da ayyukansu. Idan muka dawo a jihar Sokoto kuma, gwamnatin jihar Sokoto za ta dawo da tsarin shirin nan na dawo da martabar tattalin arzikin jihar ta hanyar bunƙasa masana'antu da kuma ƙarin fitar da kayayyaki daga jihar. An dai bayyana wannan shirin ne a lokacin wata ziyara da hukumar nan ta bunƙasa masana'antu ta jihar Sokoto ta kai wa cibiyar masana'antu da ciniki da kuma haƙar ma'adanai da ayyukan gona ta jihar Sokoto. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya ruwaito mana cewar wannan taron dai na da manufar ƙara ingantawa da kuma ɗabbaƙa alaƙa tsakanin hukumar da kuma cibiyar domin haɗa hannu wajen ciyar da tattalin arziki na jihar Sokoto gaba. Ga rahotonsa.
Honorable Abubakar Buda Amanawa, mai ba da shawara na musamman da ke jagorantar hukumar bunƙasa masana'antu, ya jaddada muhimmiyar rawar da hukumar ke takawa wajen samar da yanayi mai kyau ga 'yan kasuwa. Ya zayyana dabaru daban-daban da nufin ƙarfafa tattalin arzikin jihar, tare da mai da hankali musamman kan yadda ake fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Ya bayyana cewa bunƙasa masana'antu masu inganci ba kawai don haɓaka tattalin arziki ba ne, har ma da magance matsalolin tsaro da samar da muhimman ayyukan yi ga matasa. Ya jaddada gagarumin tsari mai kyau da ƙaruwar ayyukan fitar da kayayyaki da za su yi ga tattalin arzikin Sokoto baki ɗaya. Bugu da ƙari, mashawarci na musamman ya jaddada buƙatar ƙara wayar da kan jama'a kan masu zuba jari da kuma 'yan kasuwa muhimmanci da fa'idar haɗa kai da manufofin gwamnati. Shi ma a nasa jawabi, mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Alhaji Nasir Tukur Faru Ya yi wa tawagar hukumar tarba tare da yabawa shirin nata. Ya tabbatar da ƙudurin hukumar na haɗa gwiwa da hukumar domin cimma manufofin bunƙasa tattalin arziki da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta gindaya.
Cibiyar ciniki da masana'antu, babban gurinta shine ta tabbatar da cewa jihar Sokoto ta samu ci gaba ta hanyar masana'antu. So in ka duba shi, mai girma SA yana heading wani agency ne wanda kusan shine aikinsa. Kuma wani abu da muka ji daɗi shine mai girma SA masani ne akan al'amarin kasuwanci, masani ne akan harkoki na masana'antu. Wannan sai ƙara ba mu wata dama da kuma jin daɗi akan cewa to shikenan, yanzu mun samu abokin aiki wanda kuma masani ne. Ita kanta hukuma ta gabatar da wani wanda yake masani ne akan ainihin al'amarin abin da aka sashi akai.
A yayin zaman tattaunawar da aka yi, masu bayar da gudunmuwa da dama sun ba da shawarwari masu ma'ana, ciki har da yin kira ga gwamnati da ta ƙara himma wajen bunƙasa hada-hadar masana'antu don tallafawa, musamman da bunƙasa ƙananan masana'antu a cikin jihar. A wani ci gaba mai alaƙa da wannan, mai ba da shawara na musamman ya ziyarci Albatin Skin Global Concept, wani kamfani na cikin gida da ke yankin Tudun Wada. Honorable Amanawa ya yi kira ga masu hannu da shuni a jihar da su fito a wannan yunkurin na ci gaba, inda ya bayyana ƙudurin gwamnati mai ci a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu na kafa da tallafawa masana'antu a faɗin jihar Sokoto.
Mai girma gwamna na damuwa game da wannan ƙwarai da gaske, saboda haka ya ga ya dace ya kafa wannan ma'aikata, ya ƙawata, ya kuma ba mu dama mu shiga lungu da saƙo domin mu san ku, ku san mu, mu haɗa muku cewa lallai gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto yanzu shirye take, faɗake take da yardar Allah cikin waɗanga shekaru nashi da kuma second tenure kafin wannan lokaci nashi, da yardar Allah ya zan jihar Sokoto game da dai harkoki na cigaba da tattalin arziki ya zan wani baya kyashin wani, don komai kowa da kowa na da harka ta yi.
Shugaban kamfanin, Alhaji Faruku Yusuf, ya yaba da shirin Gwamna Ahmad Aliyu na bunƙasa tattalin arzikin jihar, ya kuma tattauna hanyoyin ci gaba da bunƙasa kamfanin nasu a Sokoto, inda ya mayar da hankali wajen inganta harkar fitar da fata da aka sarrafa zuwa sassa daban-daban na duniya. Ƙarshen rahoton kenan. Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Jama'a, kada ku sha'afa, kuna shan waɗannan labaran ne daga nan Alu TV Najeriya. Za ku iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta kamar YouTube ta hanyar amfani da Alu TV ko kuma Facebook ta amfani da Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin ganin labaranmu da sauran shirye-shiryen da muke yaɗawa. To yanzu kuma labaran za su ci gaba. An gargaɗi maniyata aikin hajjin bana na jihar Sokoto da su kaucewa duk wani nau'i na rashin ɗa'a a lokacin da suke ƙasa mai tsarki. Rukunin farko na kwamitin masu da'awa da wa'azi na maniyyata aikin hajjin bana a jihar Sokoto shi ne wannan kiran a lokacin soma tafiye-tafiyen wayar da kan maniyyata a ƙananan hukumomi na jihar Sokoto. Aikin nasu dai ya kasance a rukuni-rukuni, kuma za a kammala shi ne a aikin aikace domin ƙarawa maniyyata ilimi game da tafiyar da za su yi ƙasa mai tsarki. Ga Aminu Alhussein Amanawa da ƙarashin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Da yake magantawa yayin taron wayar da kan maniyata aikin hajjin da suka fito daga ƙananan mulkin Kware, Binji, Gudu da Matan Gaza, mataimakin daraktan da'awa na hukumar, Malam Umar Faruk Suleiman, ya gargaɗi maniyata aikin hajjin wannan shekarar da cewa su guji duk wani abu da zai jefa su cikin matsala a ƙasa mai tsarki.
Kujera, kujera, kowa za a tambaye shi ya gwadi wannan abin, sai daga an da ka gwadi sai su dan wani abu, wata yan na'ura sai kes kes, shi kenan su gani, sai ga ɗan hoton ka cikin wannan abin, sai su ce hajji mabaruk, shi kenan haka za su yi. Wallahi inda ban da ita, shi kenan fitowa ɗaya zai yi, kuma da na fito ba cewa za a yi gida ba, a gidan yara an kai.
Da yake magantawa, shugaban karamar hukumar mulkin Tangaza, wanda mataimakinsa Ibrahim Usman ya wakilta, ya buƙaci maniyata aikin hajjin wannan shekarar da suka fito daga yankin da su tabbatar da cewa sun halarci kusan dukkanin tarukan da ake shiryawa Da manufar ganin sun samu damar gudanar da ibadar hajji karɓaɓɓiya.
Nuna ma mahajjata cewa su tsaya su kwantar da hankalinsu, su saurari wa'azin da suke yi da ake musu, domin abu na wanda da muhimmanci.
A kalamansu daban-daban, wasu daga cikin malaman addinin Musulunci da suka gabatar da makaloli daban-daban, Sheikh Salisu Imam Isa da Farfesa Muntaka Yahaya Al'amin da Malama Aisha Ahmad da dai sauransu, dukkaninsu sun maganta dangane da buƙatar da ke akwai na bin ƙa'idoji na ƙasar Saudi Arabia da ma ilmantar da maniyata aikin hajji yadda za su kauce hanyoyin fadawa hannun 'yan damfara da ma irin matakan da ya kamata su ɗauka domin gudanar da ibadar hajji karɓaɓɓiya.
Akwai jamratul ula da wusta da Aqaba.
Za ta zo lamba kaza, dama ta tahiya ku tun daga Jidda, in kuma Madina wanka sauka tun daga airport, ko wani alhaji zai san abin da a motar, kuma kowace mota gwargwaron tana da jagora.
Da yake cewa haila keɓantacciya ce ga ya mace, ta ce kammalata, wadda ba damuwa ba ce, ba matsala ba ce.
Jami'in rijistar alhazai na ƙaramar mulkin ta Tangaza, a kalamansa ya yaba wa namijin ƙoƙarin hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Sokoto da ma gwamnatin jihar Sokoto bisa ƙoƙarin su na wayar da kan maniyata aikin hajjin wannan shekarar.
Wannan aiki na addini da ya sa gaba, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Muna godiya sosai a madadin ARON Gudu, Kware da Binji da ni kaina na Tangaza Local Government.
Yayin taron ilmantar da maniyata aikin hajjin, an lura da maniyata aikin hajji yadda za su gudanar da ibadodi daban-daban, musamman yadda za su yi tafiyan Safa da Marwa da ma kewayen ɗakin Ka'aba da dai sauran wasu muhimman abubuwa. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Ƙungiyoyi da dama da kuma al'ummomi da dama ne ke nuna azamar su da kuma buƙatar da suke da shi na yabawa ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta jihar Sokoto a daidai lokacin da take ƙara bunƙasa ayyukan addinin Musulunci a cikin jihar. Daga cikin ƙungiyoyin kuwa akwai ƙungiyar nan ta haɗin kan matasan Afirka, wato African Youth Assembly for Peace, wacce ta kai ziyara tare da karrama kwamishinan lamuran addinin Musulunci na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, a ofishinsa. Ayarin nasu da ya samu jagorancin shugaban ƙungiyar kana daraktan ƙungiyar na ƙasa, Ambasada Yakubu Husaini Takai. Ga cikon rahoton.
Da yake jawabinsa na karɓar wannan karramawar, kwamishinan ma'aikatar lamuran addini, Malam Jabir Sani Mai Hula, ya jaddada ƙudurinsa na ganin cewa ya inganta rayuwar al'ummar jihar Sokoto, musamman saboda sun riga sun ɗaukan makansu wannan alƙawalai a lokacin da aka damƙa musu waɗannan mukamai. Dr. Jabir ya yi bayanin cewa ya sha kauce ma ire-iren waɗannan karramawar ba don komi ba, domin dai ya mai da hankali ganin cewa ya bauta ma Allah shi subhanahu ta'ala, amma dai duk da haka nan ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya karɓi wannan kyautar da aka bashi. Ya bayyana cewa an ƙirƙiro wannan ma'aikatar a shekara ta 2007 a lokacin gwamnati Aliyu Magatakarda Wamakko. Ya bayyana cewa tun lokacin kafa wannan ma'aikatar ta samar da ci gaba masu alfanu, yanzu ma uwa uba lokacin gwamna Ahmad Aliyu Sakkwato, domin ganin cewa an inganta sha'anin addinin Musulunci a birni da karkara.
Shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewa alƙawalin da yawa mutane na taimakon addini a lokacin yakuwa neman zaɓe ya cika shi. Dare da rana yana aiki tare da mu, muna tare da shi dare da rana wajen tabbatar da cewa an yi ayyukan nan kuma masu nagarta zuwa ga jama'a.
Dr. Jabir ya yaba ma ma'aikatan wannan ma'aikatar tasa da ganin da suke ba shi goyon baya ganin cewa ya aiwatar da aikin da aka ɗora masa. Haka kuma ya yabo da jinjina ga wannan ƙungiyar da ta ga yiwuwar ya kamata ta karrama shi. Ƙarshen rahoton kenan.
An buƙaci kwamitin yaɗa labarai na ayyukan maniyyatan aikin hajjin bana na jihar Sokoto da su kasance masu jajircewa da sadaukarwa wajen yi wa maniyyata aikin hajjin bana hidima a lokacin da suke gudanar da ibadar aikin hajji. Shugaban hukumar jin daɗin mahajjata na jihar Sokoto, Alhaji Aliyu Musa, shine ya yi wannan kiran a lokacin naɗa kwamitin a ofishinsa da ke hukumar, a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen gudanar da ayyukan hajjin wannan shekarar. Aminu Alhussaini Amanawa zai sake dawowa da cikin wannan rahoton.
Mambobin kwamitin da aka kaddamar dai sun hada da shugaban hukumar kafafen yada labarai ta jihar Sokoto, Labaran Lumu Ɗaye, a matsayin shugaba, yayin da jami'in watsa labarai na ma'aikatar alhazai ta jiha, Faruk Umar, zai kasance sakataren kwamitin. Sauran mambobin kwamitin sun hada da Aminu Alhussein Amanawa daga gidan talabijin na Alu TV Nigeria, Bashar Sodangi daga gidan rediyon Alu FM da kuma Bashir Dan Malam Balarabe daga gidan rediyon Rima. Sauran sun hada da Injiniya Kabiru Aminu daga gidan talabijin na Rima, sai kuma Abdullahi Hashimu daga ƙungiyar masu amfani da kafofin sada zumunta na social media. Da yake magantawa yayin kaddamar da mambobin kwamitin, shugaban hukumar alhazai na jihar Sokoto, Alhaji Aliyu Musa, ya bayyana kafafen yada labarai da ma manema labarai a matsayin wasu daga cikin masu taka rawa a zo a gani a sha'anin aikin hajji, la'akari da irin rawan da suke takawa wajen yada labarai da kuma bayanai.
Wannan nauyi ne kanku da nan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki, ku sanar da al'ummar jihar Sokoto mai alhajjan suke ciki. Ina da yaƙini wannan aiki za ku iya, don kun yi mun gani, kuma tabbatar da bana za ku ƙara ƙwazo bisa ga yadda kuka yi bara.
Ali Musa da haka buƙaci mambobin kwamitin da su ƙara zage damtse domin ganin cewa an samu nasarar aikin hajjin wannan shekarar, tare ma da kaucewa yada labaran ƙanzon kurege. Da yake magantawa a madadin sauran mambobin kwamitin, shugaban kwamitin Labaran Lumu Ɗan Ɗaye ya bayar da tabbacin yin aiki tukuru domin kwalliya ta kai ga biyan kuɗin sabulu.
Magana ta ƙare. Idan muka warware kanmu, magana ta lalace. Saboda haka muna fatan za a ba mu haɗin kai dukkanin ma'aikata na wannan gida.
Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Da wannan ne kuma muka zo ƙarshen labaran namu. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana irin ƙoƙarin da take yi na bunƙasa tattalin arzikin jihar. Haka ma kun ji cewar a daidai lokacin da ake ci gaba da gudanar da shirye-shiryen tashin maniyyata aikin hajjin bana daga jihar Sokoto zuwa ƙasa mai tsarki, kwamitin da'awa da wa'azi ya soma tafiye-tafiyensa a ƙananan hukumomi domin wayar da kan maniyyata game da abubuwa da kuma ibadar da ya kamata su gudanar a lokacin sauke farali. Daga ƙarshe kun ji cewar an naɗa kwamitin yaɗa labarai na ayyukan aikin hajjin bana, inda aka yi kira ga membobin kwamitin da su kaucewa yaɗa duk wani labari da bai inganta ba a lokacin gudanar da ayyukan nasu. To yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Ni Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa assalamu alaikum.
Gama lahiya, ɗan bara da kar ka ji tsoro. Ni da sanata Aliyu Sarkin Yamma.
Ga sanatan sanatoci Aluna Amadu Dodo, ko da yaushe kana ƙaraba magauta.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman inda za mu kawo muku yadda aka gudanar da rabon tallafi ga sansani guda 10 na 'yan gudun hijira da ke cikin garin Sokoto, wanda Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wato Sarkin Yamman Sokoto, ya bayar domin rage raɗaɗin rayuwa.